عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, mutanen wannan yanki na Jega, mun kawo muku ziyara ta sada zumunta da 'yan uwantaka ta musulunci da kuma amfana wa juna. Daga cikin wannan ɓangare na wannan ziyara, 'yan uwa da suka gayyato mu sun nemi su ara mana mumbarinsu, mu yi amfani da wannan dama mu tunatar da kanmu, mu faɗakar da kanmu, mu ja hankalin kanmu cikin abubuwa da za su amfane mu baki ɗaya. Muna fata wannan rana ta Juma'a, duk wanda yake samun gafara, Allah ya sa da mu a ciki. Ba wata doguwar nasiha ko doguwar huɗuba ko bayani mai tsawo ba. Hadisai ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu, wanda manyan malaman duniya bayan sun yi nazari akan dubunnan hadisai, ɗaruruwan hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce kan ma ka sha wahala sai ka haddace wani hadisi da yawa, ga ƙwaya huɗu tak, idan ka gina rayuwarka a kai, duk inda ake son a kai sai ka kai. Hadisi huɗu. Waɗannan hadisai guda huɗu, in mutum ya kalli rayuwarsa a matsayinsa na musulmi, ya kalle mu a matsayinmu duka na musulmi, za mu ga abin da ya mai da mu baya, ya sa mana rauni, ya sa mana ƙyashi, ya sa mana hassada, ya sa mana mugunta, ya sa mana rarrabuwa da jin haushin juna da ƙyamar juna da kayar da juna, duk gabaki ɗaya rashin aiki da waɗannan hadisan ne guda huɗu. Don haka ne da Imamun Nawawi ya kawo wannan hadisi ko yana sharhin wannan hadisi, na farko daga cikin waɗannan hadisai guda huɗu, hadisin daga arwato daga Anas ɗan Malik, wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Iman, babun yana cikin imani ka so ma ɗan uwanka irin abin da kake so ma kanka. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Iman, babin dalili daga cikin wannan abu da aka lissafa yana cikin imani mutum ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa na alkhairi. Da Imamun Nasa'i a cikin Kitabul Iman, babin alamar imani. Da Imamu Tirmizi a cikin siffar ranar alkiyama, cewa yana daga cikin babin ya kai Hanzalatu sa'a fa sa'a. Sai Ibnu Majah a cikin Muqaddima. Wannan hadisi, me yasa Bukhari ya sa shi a cikin Kitabul Imani, tare da cewa ba maganar sallah yake ba, ba maganar zakka yake ba, ba magana hajji yake ba, ba magana azumi yake ba, ba ma maganar tauhidi yake ba, amma me ya jeho shi a cikin Kitabul Imani? Imanin nan da kake son ka tafi aljanna da shi, sai aka ce ga wani abu ba tauhidi ba ne, ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, ba hajji ba ne, amma kuma yana cikin imani. Me wannan abu? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba shi da cikakken imani. Ko ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka yi imani da Allah da ranar lahira duka, to imaninka bai gama cika ba. Sa'ad da ka ci ma da ba a ce babu duka ba, don malamai suna fassa la yu'minu ai al-iman al-kamil, cikakken imani. Ba ana nufin asalul imani ba, a'a, naqasul iman. Hadisi yana magana ne akan imaninka duk da kai to a tauye yake, ba a cike yake ba, sai ka hada da wannan. Wannan abun mai sauƙi ne. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba mai sauƙi ba ne wannan magana, ka ji ta yar gajeriya. Ɗayanku ba shi da cikakken imani sai duk abin da kake so ya same ka na alheri duka, a duniyarka ne, a lahirarka ne, a kasuwancinka ne, a gidanka ne, a 'ya'yanka ne, a ranka ne, a jikinka ne.
Sai ka yi fata duk abubuwan nan da kake fata Allah ya sa maƙocinka, ɗan uwanka, abokinka, ɗan garinku, ɗan ƙasarku, musulmi ko ina yake a duniya ya samu irin wannan. Kaga abu ai ba magana hassada kenan, ba magana ƙeta kenan, ba magana mugunta kenan, duka wannan hadisi ya share su. Ba magana jin haushi kenan, a'a, ba magana cutarwar da shi a dukiyarsa don baka son kai ma ka cuta a dukiyarka. Ba magana ka cutar da shi a mutuncinsa don kai baka son ka cuta a mutuncinka. Baka son ka cutar da shi a ransa don baka son ka cuta a ranka. Baka son ka cutar da shi a iyalinsa, kai ma baka so ka cuta a iyalinka. Duk abin da kake fata Allah ya daɗaɗa maka a ciki, ya kyautata maka a ciki, ya inganta maka a ciki, za ka roƙi Allah ya ma ɗan uwanka irin wannan. Jama'a, haka muke yanzu. Ba ma mutum ya so maka alheri ba, ya ƙyale kama, ya ƙyale kama kai ya maka komai, wasu lokutan gagara suke yi. Wanda kuma dama matakin farko shine salamatu sadari, ƙirjinka ya zama fes tas, ba ka da wani mugun nufi, ba ka da wani hassada, ba ka da wata ƙeta ko wata mugunta ko wani ninkufurci a zuciyarka game da duk wanda ya ce ya imani da Allah da ranar lahira. Imanin nan nasa ya cece shi a gurinka kamar da zai cece shi a gaban Allah. In ka zo da Allah da imani ko ƙwayar zarra ne, ba zai dawwamar da kai a wuta ba. Ko ya yi fushi da kai akan wasu laifuffuka da kai ya sa ka a wuta, to zai fidda kai saboda imaninka. To a ce imanin musulmi da Allah da ranar lahira da manzon Allah bai cece shi daga sharrinka ba? Imanin da musulmi ya yi da Allah da sansa da manzon Allah bai sa ka ƙyale masa ransa ko ka ƙyale masa dukiyarsa ko ka ƙyale masa mutuncinsa ba? Imanin da ɗan uwanka musulmi ya kuna sallah tare, kuna azumi tare, yana ba da zakka ko ana bashi, watakila ma kun je haji tare, amma duk wannan bai cece shi daga sharrinka ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ka din da Allah baya cika sai ka wanke zuciyarka, ka so ma dan uwanka irin abin da kake so ya same ka na alkhairi. Yasa Allah ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Allah ya ce ga igiya nan na zuro muku, shine Alqur'ani da koyawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe ta. Wa atasimu bihablillah jami'an, duk ku taho gaba ɗaya musulmi da kuka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kada bambancin yare ko bambancin siyasa ko bambancin ƙungiyoyi da ɗariƙu su rarraba kanku. Duk ra'ayi ne waɗannan. Ba wanda za a tambaye ka a kabari wace jam'iyya kai, ba za a tambaye ka a kabari ba ɗan wace ƙabila ne kai, kowane yare ne kai, kowane kala ne kai, ko a ina kake zaune. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Waɗancan duk ka sha. Ba za a sa ka a wuta dan kana baki ko a sa ka aljanna dan kana fari ba. Ba za a yi hisabi akan tsawo da gajarta balle ka ce bari mu ƙara tsawo. Ba za a yi hukunci akan kiba da siranta ba balle ka ce bari mu sirance in za a daki masu kiba, ko mu kiba in za a daki sirara, ko mu ƙara tsawo in za a daki gajeru, ko mu koma mata ko maza. Wannan duka kaci kaci bulis. Abinda za a kama ka da shi shine imani ko rashin sa. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Sadaka Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora mu akan musulunci ya ginu akan kalma biyu: kalimatu tauhid wa tauhidul kalima. Kalimatu tauhid wa tauhidul kalima. Yadda abun bauta ɗaya ne, to ya zama masu bautarsa masu zama ɗaya. Idan abun bauta ɗaya ne, muna da Allah ɗaya, muna da manzo ɗaya, muna da littafi ɗaya, muna da alƙibla ɗaya, muna da sallah iri ɗaya, muna da azumi iri ɗaya, muna da haji guda ɗaya, muna da zakka guda ɗaya, muna da littafi guda ɗaya. Ya kamata mu ma mu zama guda ɗaya ai. Tunda shi Allah bai ci a rarrabu ba, Annabi bai ci a rarrabu ba, Qur'ani bai ci a rarrabu ba, alƙibla ba ta rarrabu ba, watan da ake azumi guda ɗaya ne, inda ake kallo ai sallah guda ɗaya ne, sallolin guda ɗaya ne, littafin guda ɗaya ne. In ka ga bambanci sai dai na kira a Hafsu da Warshu ko da sauran kira'o'i, amma abu ɗaya ne. To me ya jawo ƙiyayya?
Gaba, hassada, rigingimu, tashin hankali, hare-hare, kashe-kashe, sace-sace yake faruwa tsakaninmu, kuma junanmu muke ci kawai. To wannan musifar, wannan hadisin ɗaya idan muka ɗauko shi, kowa ya sa shi a zuciya sai ce zai fara aiki da shi daga yau, to matsalar takau. Yasa Annabi alaihi salatu zai alakanta wannan da imani, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sun ci ai gaba ɗaya khisalul khair: kaful aza, bazalun nada, wa ihtimalul aza. Bazalun nada wa kaful aza wa ihtimalul aza. Duk abin da Allah ya hore maka, ilimi ne, kowa ya amfana; kuɗi ne, kowa ya amfana; basira ce, kowa ya amfana. Duk abin da Allah ya baka na basira, bayan ka amfana, ka amfana da kowa. Shine bazalun nada. Wa kaful aza, kaka cuci kowa. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an, wal mu'min man aminahu an-nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Annabi alaihi salatu ya ce kun ga musulmin gaskiya shine wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa. Muminin gaskiya wanda jama'a suka amince masa akan dukiyarsu da jinanansu. Mai hijirar gaskiya wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ya hana, ko a ina yake a zaune. Zuraka wannan hadisi guda ɗaya daga cikin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dubunnai, shine Imamun Nawawi yake cewa al-Imamul Jalil Abu Abdullah Abdullahi bin Zaid, wanda ya mana risala, ya ce Imamul Malikiya fil Maghrib, yake cewa jima'u adabul khairi yatafarra'u min arba'ati ahadith. Duk wani alheri da kake so, tattaruwarsa, dunkuluwarsa, mulmuluwarsa, curuwarsa, lailuwarsa a guri guda da ya tattaru a cikin hadisai ƙwaya huɗu. Cika haddace ma Bukhari ma baka iya aiki da wannan hadisin ba. Daka ba tarin karatun ba, aiki da karatun. Yace na farko shine wannan: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya faɗi alheri ko ya shiru. Yanzu da kowa ya san ba alheri zai faɗa ba ya yi shiru, da ba za a samu wata matsala ba. In ka yi imani da Allah da ranar lahira, in za ka yi magana ka tabbatar ba za ta haifar da alheri ba, to kai shiru. Akwai inda shirinka alheri ne, akwai inda magana ka alheri ne, akwai inda kai magana ka ɓata, akwai inda kai shiru ka ɓata. To ka san a ina ne shiru yake zama alheri, a ina magana take zama alheri. Sana hadisi na biyu ya ce min husni islamil mar tarkuhu ma la ya'ni. Yana da cikin kyawun musuluncin mutum, duk abin da ba zai amfane ka ba ka yi shi. Yau abubuwan da muke yi ba ma waɗanda ba za su amfane ba, wanda za su cutar da mu muka fi. To da wannan hadisin ya zauna tsakaninmu, duk abin da ka san ba ruwanka, bai shafe ka ba, ba zai maka amfani ba, da tsoma bakinka bai ma ba ma na, to me naka a ciki? Da kowa ya ja bakinsa ya shiru, ya sa gabansa a gabansa, bai shiga harkar kowa ba sai wacce ta shafe shi, to da Allah an zauna lafiya. Na hadisi na uku, Annabi alaihi salatu yana mono ya ce masa la tagadab. Ta Rasulullahi, mun wasiya ce kakkai fushi. Kun san da kisan kai fushi ne. Na'am, rigingimu, mafi yawan sakin aure da a cikin fushi ne da faɗa. Kaga mutum ya ci kwalan mutum, ya kai masa noshi, ko ya raɗe shi da sanda, ko ya sare shi da gariyo, ko ya caka masa gatari, ko ya cilla masa kaza, duk cikin fushi ne. Sai Annabi ya ce ai controlling fushi, a sauke fushi. Wani mai saurin fushi mai saurin saukowa, wani mai nisan fushi mai nisan saukowa, wani mai saurin fushi mai nisan saukowa, wani mai saurin fushi mai saurin saukowa. To kada a dinga motso inda za a yi fushi. Sa duk abin da za a yi fushi Annabi ya tattoshe, kuma an yi fushin ya ce a sako, saboda a zauna lafiya. Sai kuma wani hadisi na ƙarshe da makaranta. Fatan mu Allah ba mu ikon aiki da waɗannan hadisai. Allah kuma ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya kyautata ɗabi'anmu da rayuwarmu, ya sa zuciyarmu ta cika da imani da Allah da manzansa da ranar lahira. Allah ya sa mu cikin waɗanda an ce su yi suke yi, in an ce su bari suke bari, in an ba su suke godiya, in an ba samu ba suke haƙuri, in sun yi laifi suke nadama, su istighfari, su tuba. Allah ya sa mu cikin bayansa da zai wa rahama. Allahumma Qasim lana min khashyatika.
ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.